Taymiyyah. Ibn Qayyim yake cewa na cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, malamin sa kenan, wata rana nace an tambayi wani malami me yafi amfani ga bawa, tasbihi ko istighfari? Me yafi amfani ga mutum, ya riƙa subhanallah ko ya riƙa astaghfirullah? Sai malamin ya ba da ansa ya ce idza kana thawbu naqiyan falbukhuru wa ma'ul wardi anfa'u lahu. Idan rigar da take jikinka ko da kake da ita mai tsafta ce, tsaftatacciya ce, wankakkiya ce tas, to abin da yafi mata amfani, ka sa mata ruwan wardi, ka sa mata turare, wannan shi yafi amfani ga rigar saboda tana da tsafta. Wa idza kana danisan fas-sabun wal ma'u al-haru anfa'u lahu. In kuwa rigar da take jikinka ta yi datti, to sabulu da ruwan zafi shi ya mafi mata amfani. Shi ne sai a nan kaga abin da shi malamin yake nufi, yake cewa idan kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, istighfari ai wanke zunubi ne, ka daure kanka. In kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, sai kai ta tasbihi, ba sai ka istighfari ba. Amma kana da zunubi, to kamar rigar ka ce da ta yi datti, ba turare zaka yayyafa mata ba, wanke ta zaka yi da sabulu da ruwan zafi. To sai aka gaya wa Ibn Taymiyyah, sai Ibn Taymiyyah ya ce da shi, fa qala li rahimahullah, fa kayfa wa thiyabu la tazalu danisa. To ƙaƙa kuwa alhalin rigar a koyaushe cikin datti take. Ma'ana waye ba buƙatar, waye ba istighfari? Duk annabawa suna istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowa yawan istighfari, duk da Allah ya tsarkake shi. To ina kuma ga wanda ba shi ba, shine aula. Almuhim sai ka duba ka ga menene ya fi maka amfani a lokacin, shi zaka kaddamar. To wannan ita ce ribar duniya, ita ce ribar lokaci da mutum zai more ta a duniya, an tashtagila nafsuka kulla waqtin bima huwa aula biha wa anfa'u laha fi ma'adiha. Mutum ya shagala da abin da yafi dacewa da shi, yafi masa amfani a rayuwarsa ta Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim yake cewa na cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, malamin sa kenan, wata rana nace an tambayi wani malami me yafi amfani ga bawa, tasbihi ko istighfari? Me yafi amfani ga mutum, ya riƙa subhanallah ko ya riƙa astaghfirullah? Sai malamin ya ba da ansa ya ce idza kana thawbu naqiyan falbukhuru wa ma'ul wardi anfa'u lahu. Idan rigar da take jikinka ko da kake da ita mai tsafta ce, tsaftatacciya ce, wankakkiya ce tas, to abin da yafi mata amfani, ka sa mata ruwan wardi, ka sa mata turare, wannan shi yafi amfani ga rigar saboda tana da tsafta. Wa idza kana danisan fas-sabun wal ma'u al-haru anfa'u lahu. In kuwa rigar da take jikinka ta yi datti, to sabulu da ruwan zafi shi ya mafi mata amfani. Shi ne sai a nan kaga abin da shi malamin yake nufi, yake cewa idan kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, istighfari ai wanke zunubi ne, ka daure kanka. In kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, sai kai ta tasbihi, ba sai ka istighfari ba. Amma kana da zunubi, to kamar rigar ka ce da ta yi datti, ba turare zaka yayyafa mata ba, wanke ta zaka yi da sabulu da ruwan zafi. To sai aka gaya wa Ibn Taymiyyah, sai Ibn Taymiyyah ya ce da shi, fa qala li rahimahullah, fa kayfa wa thiyabu la tazalu danisa. To ƙaƙa kuwa alhalin rigar a koyaushe cikin datti take. Ma'ana waye ba buƙatar, waye ba istighfari? Duk annabawa suna istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowa yawan istighfari, duk da Allah ya tsarkake shi. To ina kuma ga wanda ba shi ba, shine aula. Almuhim sai ka duba ka ga menene ya fi maka amfani a lokacin, shi zaka kaddamar. To wannan ita ce ribar duniya, ita ce ribar lokaci Da mutum zai more ta a duniya, an tashtagila nafsuka kulla waqtin bima huwa aula biha wa anfa'u laha fi ma'adiha. Mutum ya shagala da abin da yafi dacewa da shi yafi masa amfani a rayuwarsa ta Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim yake cewa na cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, malamin sa kenan, wata rana nace an tambayi wani malami me yafi amfani ga bawa, tasbihi ko istighfari? Me yafi amfani ga mutum, ya riƙa subhanallah ko ya riƙa astaghfirullah? Sai malamin ya ba da ansa ya ce idza kana thawbu naqiyan falbukhuru wa ma'ul wardi anfa'u lahu. Idan rigar da take jikinka ko da kake da ita mai tsafta ce, tsaftatacciya ce, wankakkiya ce tas, to abin da yafi mata amfani ka sa mata ruwan wardi, ka sa mata turare, wannan shi yafi amfani ga rigar saboda tana da tsafta. Wa idza kana danisan fas-sabun wal ma'u al-haru anfa'u lahu. In kuwa rigar da take jikinka ta yi datti, to sabulu da ruwan zafi shi ya fi mata amfani. Shi ne sai a nan kaga abin da shi malamin yake nufi, yake cewa idan kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, istighfari ai wanke zunubi ne, ka daure kanka. In kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, sai kai ta tasbihi, ba sai ka istighfari ba. Amma kana da zunubi, to kamar rigar ka ce da ta yi datti, ba turare zaka yayyafa mata ba, wanke ta zaka yi da sabulu da ruwan zafi. To sai aka gaya wa Ibn Taymiyyah, sai Ibn Taymiyyah ya ce da shi, fa qala li rahimahullah, fa kayfa wa thiyabu la tazalu danisa. To ƙaƙa kuwa alhalin rigar a koyaushe cikin datti take. Ma'ana waye ba buƙatar, waye ba istighfari? Duk annabawa suna istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowa yawan istighfari, duk da Allah ya tsarkake shi. To ina kuma ga wanda ba shi ba, shine aula. Almuhim sai ka duba ka ga menene ya fi maka amfani a lokacin, shi zaka kaddamar. To wannan ita ce ribar duniya, ita ce ribar lokaci da mutum zai more ta a duniya, an tashtagila nafsuka kulla waqtin bima huwa aula biha wa anfa'u laha fi ma'adiha. Mutum ya shagala da abin da yafi dacewa da shi yafi masa amfani a rayuwarsa ta Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim yake cewa na cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, malamin sa kenan, wata rana nace an tambayi wani malami me yafi amfani ga bawa, tasbihi ko istighfari? Me yafi amfani ga mutum, ya riƙa subhanallah ko ya riƙa astaghfirullah? Sai malamin ya ba da ansa ya ce idza kana thawbu naqiyan falbukhuru wa ma'ul wardi anfa'u lahu. Idan rigar da take jikinka ko da kake da ita mai tsafta ce, tsaftatacciya ce, wankakkiya ce tas, to abin da yafi mata amfani ka sa mata ruwan wardi, ka sa mata turare, wannan shi yafi amfani ga rigar saboda tana da tsafta. Wa idza kana danisan fas-sabun wal ma'u al-haru anfa'u lahu. In kuwa rigar da take jikinka ta yi datti, to sabulu da ruwan zafi shi ya fi mata amfani. Shi ne sai a nan kaga abin da shi malamin yake nufi, yake cewa idan kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, istighfari ai wanke zunubi ne, ka daure kanka. In kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, sai kai ta tasbihi, ba sai ka istighfari ba. Amma kana da zunubi, to kamar rigar ka ce da ta yi datti, ba turare zaka yayyafa mata ba, wanke ta zaka yi da sabulu da ruwan zafi. To sai aka gaya wa Ibn Taymiyyah, sai Ibn Taymiyyah ya ce da shi, fa qala li rahimahullah, fa kayfa wa thiyabu la tazalu danisa. To ƙaƙa kuwa alhalin rigar a koyaushe cikin datti take.